Kai, wato wannan abun ya bani sha'awa a matsayina wato na mai hoto, ya bani kuma mamaki. Shi yasa na ce bari in fito da shi fili mu gani, kuma mutane su yi alƙalanci su gani. Yanzu dai nan ka ga wato marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ne tare da mahaifiyarsa Hasiya, tare da kuma wato yayarsa Dudu. Idan ka lura wato a wannan hoto, abin zai baka mamaki. Wato daman dai kowa ya riga san cewar gidan sarauta dama an iya wanka, an iya kwalliya dama. To, wato ka dubi kayayyakin da suke jikinsu sosai, za ka tabbatar da cewar eh, daman dai an riga an iya wanka. Na farko kenan. Na biyu, abin da ya fi jan hankali na shine wato ladabin da aka yi na zama. Sabida gaskiya hoton nan ya ɗibi shekaru. Na uku kuma, abin da ya daɗa bani mamaki shine wato kwalitin hoton kuma da ya kasance mai kala. An jima fa gaskiya fa babu wato kyamara ta hoto mai kala a nan nahiyar wato Afirka, kafin kuma daga bisani aka samu mai kala ɗin. To amma idan ka lissafa waɗannan shekarun da kuma yanda aka yi aka sami wato wannan hoton mai kala, abin zai ɗaure ma kai. Sabida da dama mutane suna maganar ya ake samun hoto masu kala ne a wajen Sarkin Kano, wato da marigayi Galadiman Kano Tijjani Hashim, da kuma wato Aminu Dogo, wanda shi ma za ka ga cewar hotunansu idan suka ɗauka a tare sai ka ga an samu mai kala. Kuma an jima babu mai kala. Shin Turawa idan suka zo su suna ɗaukan su latest ne saboda celebrities ne kenan suke musu irin wannan? Gaskiya dai a ajiye mun a comment ya ake haka ne. Ni fa mai hoto ne, amma abin yana ba ni mamaki da kwalitin hoton da kuma yadda aka yi aka sami wato hoto mai kala. Ka dubi dai wato Sarkin Kano shekara nawa ya yi ya rasu, shekara nawa ya yi a kan mulki, shekara nawa aka fara samun wato hoto mai kala. Da Allah ku sa mun a comment section mu gani ya abin yake ne.